Sojojin Amerika da kuma na Nijar sun zauna sun gama cike takardu ta yadda sojojin Amerika za su fita su bar Nijar gaba ɗaya. Ga waɗanda ba su sani ba, a cikin Nijar ba ma iya sojan Faransa ba ne ya yi zama a ciki, akwai ma sojojin Amerika. A nan wasu za su iya tambayar kansu, wani dalilin ne yasa Amerika da kanta za ta turo sojojinta a cikin Nijar? Amsar mai sauƙi ce, kamar yadda sojojin Faransa sun shigo ne domin su taimake mu mu yaƙi da 'yan ta'adda, kamar yadda suke faɗa, ma gaba ɗaya mun san da cewa ba gaskiya ba ne. To su ma sojojin Amerika sun zo ne da wannan manufar suka fake a cikin Nijar ta cewa ai su ma za su yi yaƙi ne da ta'addancin da Nijar take fama da shi shekara bayan shekaru. A can gaba, a zamanin sojojin Faransa da suke cikin Nijar, suna kirarin cewa suna yaƙi ne da wannan ta'addanci. Da CNSP ta hau mulki, waɗannan sojoji, sai 'yan ƙasa suka gane cewa waɗannan sojojin Faransa ba sun zo ba ne don su taimake mu, sai dai don su tada muna fitina kawai a cikin ƙasar mu. Da suka gane wannan, sai aka yi yadda aka yi har sojojin Faransa gaba ɗaya suka fita suka bar Nijar. Nijar ta zauna cikin kwanciyar hankali. Su ma sojojin Amerika, mutane sun gane cewa ba su da wata fa'ida. Kamar yadda ake ganin sojan Faransa suna bayan wasu matsaloli, suna bayan wasu harkoki na ta'addanci a cikin Nijar, haka ma ake zargin sojojin Amerika. Saboda ni ana akwai abin da ni yake ɗaure min kai. Sojan wata ƙasa, wata ƙasa mai zaman kanta irin Amerika ko kuma irin Faransa, ƙasa wadda ta ci gaba, wai saboda ta ga Nijar tana cikin matsala, duk wasu ƙasashe makwabta na Nijar, wasu ƙasashe a cikin Afirka, su ba su ce ba za su shigo cikin Nijar su kama mata tallafi, za su shigo ne su taya ta yaƙi da wannan ta'addanci. Sai dai ƙasashe irin su Faransa, irin su Amerika, su ne za su shigo a cikin Nijar. Alhali shigowarsu, 'yan Nijar sun gane cewa ita ce ma ke tara babbar fitina. Sun gane cewa kasancewarsu da mu, muna cikin damuwa kenan, muna cikin matsala kenan. Ina mamakin taya ne sojan Faransa ko sojan Amerika zai yarda ya shigo cikin Nijar ya kama ma Nijar yaƙi da ta'addanci? Ya san da cewa yaƙi da ta'addanci ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne. Amma kuma duk da wannan sai kaga sun zo suna ikirarin cewa suna taimakon mu ne domin mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Akwai abin da bai dace ba a cikin wannan lamari. Akwai wani ɓoyayyen lamari a cikin wannan zancen na cewa sun zo ne domin su kama mana yaƙi da ta'addanci. A baya na ji wani labarin cewa inda sansanin sojan Amerika yake a nan cikin Nijar, hatta ma sojan Nijar bai da iko ya shiga a can. Ku ji wani abu na wulakanci da kuma rashin lissafi. Sojan Amerika ya baro ƙasarsa Amerika ya shigo a cikin Nijar, amma ya kasance wai yana da 'yancin da ko sojan Nijar ma bai da irin shi. Idan dai da gaske sun zo ne domin su yi yaƙi da ta'addanci, me yasa ba za su haɗa ƙarfi da ƙarfe ba tare da sojojin Nijar su yi yaƙi da wannan ta'addanci? Tun da dama kafin zuwan su, sojojin Nijar sun kasance ne suna fama da wannan yaƙi da ta'addanci da suke yi. Tun da kenan sun zo ne domin su kama musu, in dai ba sun zo ba ne domin su kama ma 'yan ta'adda, me yasa ba za su haɗu ba da sojojinmu na Nijar su yi aiki tare kenan? Ba a taɓa ganin su ba sun yi aiki tare, sai dai a kowane lokaci za su ce su sun fita ne da kansu su yi yaƙi da ta'addanci. Kuma abin mamaki, adadin sojojin da suka fita da shi da shi ne suke dawowa. Ba za ka taɓa jin an ce sojojin Faransa ko na Amerika sun fita yaƙi da ta'addanci ba, sannan wai wasu su rasa rayukansu, wasu su samu wata babbar jimuwa a cikin jikinsu. Ba za ka taɓa jin wannan ba. Idan dai ka ji an ce an tafi yaƙi da 'yan ta'adda sannan kuma aka kashe soja, to tabbas sojan Nijar ne aka kashe, ba wai sojan Faransa ba ko na Amerika. Wani abu ne ke saro wannan kenan? Babu sojojin da za su ce wai tun zuwan su a cikin Nijar suna yaƙi da ta'addanci shekara bayan shekaru, a ce wai ba taɓa kashe ko da soja guda ba ne daga cikinsu. Wannan abu ne wanda ba sai taɓa yiwuwa ba. Kenan kan al'umma ya waye sosai, mutane sun gane duk wannan wani nau'i ne na yaudara. Don haka sai suka nemi da waɗannan sojojin gaba ɗaya na Faransa da na Amerika su bar musu ƙasa gaba ɗaya. Sojan Faransa ne aka fara ce su bar ƙasar Nijar. A yanzu babu su ko guda a cikin ƙasar Nijar kamar da yadda aka nuna. Su kuma sojojin Amerika ana nan ana ta shirye-shiryen yadda su ma za su fita gaba ɗaya su bar ƙasar mu Nijar. A cikin rayuwarka kai ma ka kula sosai. Duk wanda ka ga baka kira shi ba, ya shigo da kanshi a cikin rayuwarka ya ce wai ya zo ne da niyyar ya taimaka maka, ka tsaya kai karatun ta natsu da shi sosai. Sabida a cikin rayuwa babu abin da ke faruwa a banza, babu abin da ke faruwa Ba tare da wani dalili ba ko kuma ba tare da wata manufa ba da mutum yake so ya cimma. Idan sojan Amerika ya baro Amerika, Amerika ƙasa ce wadda a yanzu akan iya cewa ita ce ta biyu ko kuma ta farko a duniya gaba ɗaya wadda ta ci gaba. Wace ƙaddara ce za ta sa su baro Amerika su shigo a cikin Nijar domin su kama muna ta'addanci, in dai ba sun san da cewa ba akwai amfanin da za su samu a ciki? Wani abin mamaki shine duk ini fa maƙudan kuɗaɗe ne ake biyan su waɗanda ba a ma biyan sojan Nijar da su. Sojojin Nijar su ne ke fita yaƙi da 'yan ta'adda har ma a kashe wasu daga cikinsu, a mai da wasu iyalinsu su kasance marayi, wasu matansu su kasance cikin wani hali na kakanikai. Amma wai sojan Faransa ko na Amerika an fi biyan su sosai bisa ga sojojinmu na Nijar waɗanda su ne ke fama da wannan yaƙi da ta'addanci. A nan kenan ana nuna sojan Amerika ko na Faransa ya fi na Nijar kima kenan, ya fi na Nijar daraja kenan. Akwai wani babban lamari wanda ya ɗaure mutane kai: 'yan ta'adda ta ina ne suke samun waɗannan maye-mayen makaman da hatta ma sojojinmu na Nijar ba su da irin su? Domin yanzu sai ka ga soja ya zo ya yi karo da wani ɗan ta'adda, sai ya gama bindigar da ɗan ta'adda yake da ita sabuwa ce kal, bindiga ce sabuwar ƙira, bindiga ce wadda shi kanshi bai da irinta. To ta ne za a yi yaƙi sannan a yi nasara kenan? Amma kuma duk da wannan ne Allah yake ba su nasara a wani lokaci akan waɗannan 'yan ta'adda. Kenan da yawa kuma sun yi zargin cewa waɗannan sojojin Faransa da na Amerika su ne ke ba waɗannan 'yan ta'adda kayan aiki. 'Yan ta'addan nan suna da motoci, suna da abinci, suna da bindigogi, suna da bama-bamai, babu abin da suka rasa domin su tafiyar da aikinsu. Ta ina ne suke samun waɗannan kayayyaki kenan? Kada ku manta, ku danna j'aime, sannan kuma ku yi abonné akan wannan tasha, sannan ku yaɗa wannan bidiyo ta yadda mutane da yawa za su amfana da shi.